Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, da yardar Allah da amincewarsa, yau na zo mana da wani muhimmin sirri na wasu turarurruka da duniya take nema kuma take amfani da su. Wannan turare, ba tare da ɓata lokaci ba, zan gaya muku ba kowaɗanne turare ba ne face nau'ika na jawul da kuma musɗaka da lubbanin zakar. Insha Allahu rabbi zan gaya mana kuma zan mana bayanin su da hadimansu da ranar da ake aiki da su da kuma dalilin da yasa ake aiki da su da yadda dai ya kamata. Insha Allahu rabbi zan kawo su da kuma amfanin su a cikin wannan bidiyo mai alkhairi da albarka. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyo. Ina gaishe da kowa da kowa. Kar ku manta da yi mana liking da subscribing da sharing. To ga bayanin nan dai zan mana daki-daki ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Duk wanda yake son ya zama shugaba, sarki a cikin gidansa ko a kasuwancinsa ko kuma a wajen aikinsa ko a kan wata buƙatarsa, to ba zai taɓa rabuwa da yin aiki da waɗannan turaruka ba, lubbanin zakar da musɗaka da jawul. In dai yana buƙatar neman biyan buƙata, ko kuma kai malami ne kake son yin aiki buƙata ta biya, ko kuma neman hadimai ko kiran hadimai ko tursasawa ko kuma sa buƙata ta tafi, to na san kana aiki da wannan turare. Sai dai kawai ƙara tunatarwa da zan yi da kuma wanda ba su sani ba su sani, da wanda suka sani kuma su ƙara tunatuwa, zan yi bayanin sa ta yadda za a fahimta insha Allahu rabbi. Za mu fara da jawul, kasancewar nau'ikan jawul sun fi yawa. To kamar yadda aka sani, shi dai jawul ana samo shi ne daga jikin bishiya mai rai, kuma kowane launi yana da muryar da ake amfani da ita domin kiran wani ruhani ko kuma shiga cikin ruhaniya, wanda ake kiransa akan buƙatu da yawa, wanda kaɗan daga ciki zan faɗa a cikin wannan bidiyo. Kalolin da ma'anarsu. Kuma jawul, kamar yadda aka sani, kowane jawul da sunansa. Yanzu a farko sai mu ɗauki ja, jawul ahmar kenan, wanda ake aiki da shi a ranar Talata domin Sarki Ahmaru. Me aka fi amfani da shi ko aka fi kira yayin da ake amfani da wannan jawul ɗin? Buƙatar da ake so ko kuma ake nema idan aka yi amfani da jawul ahmar ita ce mallaka, ko kuma samun ƙarfi, ko samun kariya daga sharrin maƙiya. Sai kuma jawul baƙi, wato jawul aswad. Shi wannan jawul ɗin ana amfani da shi ne a ranar Asabar, kuma hadiminsa shi ne Maimunu. Ana korar aljanu da wannan, sannan kuma ana kange gida kamar kafi, ana kange gida daga sharrin miyagu, sannan ana korar mugayen abubuwa wanda ido ma ba sa iya gani, sannan ana karya sihiri. Kowanne na ce zan gaya muku shi a taƙaice, iya irin aikin da ake da shi, amma ba duka ba. Na'am, sai kuma mu je kan farin jawul. Farin jawul shi ne wanda ake kira jawul abyad, kuma ana amfani da shi a ranar Alhamis. Hadimin da yake tafiya da wannan jawul ɗin shi ne Shamharush. Ana amfani da shi a sirrika mabambanta kamar yadda sauran ana amfani da su a sirrika mabambanta. Amma sirrikan da suka fi shuhura shi ne ana amfani da shi yayin da ake neman buɗi ko arziki ko janyo kuɗi ko kuma samun kuɗi ko ƙulla wata alaƙa ta arziki. Sai kuma kore na jawul, ko in ce blue. To shi wannan jawul ɗin shi ake kira da jawul azrak. Ana amfani da shi a ranar Laraba, kuma hadiminsa shi ne Burƙan. So da yawan lokaci idan aka yi amfani da shi domin wannan hadimi Burƙanu, to ana neman hikima ne ko ilimi ko ganin abin da yake ɓoye. To a taƙaice dai ga yadda za a iya yin amfani da su waɗannan jawul ɗin, kowanne daga ciki idan ka ɗauka domin ka yi amfani da shi akan wata buƙata da ya shafi waɗannan hadimai. Yadda za ka gane eh waɗannan hadimai sun amsa kira: yayin da ka ɗauki wannan jawul ka jefa shi akan garwashin wuta, hayaƙinsa zai fara tashi. A lokacin da ka ga hayaƙinsa ya fara zama kalar zinare, to hadimansa sun amsa kiranka kenan.
To a lokacin sai ka cigaba da ayyukan da kake yi, ko kuma wuridin da kake yi, ko kuma wani sirrin da kake yi da aka ce ka haɗa da wannan jawul ɗin kenan. To yanzu kai tsaye sai mu tafi kuma akan lubbani zakar. Shi turaren lubbani zakar shi ma mun san akwai kaloli, to amma mafi shuhura shi ne za mu yi magana akan guda biyu, namijin
da kuma sauran nau'ikansa, amma yanzu dai za mu yi magana ne akan namijin da kuma itacen. Shi dai lubbani, kamar yadda aka sani, sarki ne na ƙaro, sarki ne na duk wani turare na ƙaro da ake amfani da shi, da ake ciro shi original a jikin bishiya, domin ana yin buƙatu da shi masu tarin yawa, kuma yana da sirrika masu yawa sosai. Yanzu idan muka ɗauki lubbani zakar na farko kenan, kamar yadda aka sani, lubbani zakar kamanninsa mai kyau ƙananu ne kamar duwatsu, kuma suna da launi yalo-yalo, madara-madara ko fari-fari haka zan ce ko, ga shi nan dai kuna gani, kuma yana sheƙi kamar zinare. To amfaninsa yana da yawa, amma kaɗan daga ciki zan ce muku kawai dai mabuɗi ne na kowanne aiki. Ba a kiran sarki ko wani hadimi ba tare da shi ba. Yana wanke zuciya kuma yana buɗe ƙofofi na kashfu. Duk wani aiki da kake so ka yi da ya shafi ruhaniya, masu tafiya a sama ko na ƙarƙashin ruwa, to ana amfani da lubbani zakar, ko kuma waɗanda suke cikin wuta, ko kuma wanda suke ƙarƙashin ƙasa, ana amfani da lubbani zakar. Ta ya za ka gane ka sai lubbani zakar mai kyau? Lubbani zakar mai kyau ya fita daban. Idan ka ɗau lubbani zakar mai kyau ka sa shi a cikin ruwa, ruwan zai koma kalar madara. Idan kuma ka tauna shi, za ka ji shi baya narkewa kamar danƙo. Sai kuma bayani akan lubbal amudi, lubbani ne shi ma amman na ice. Shi ma za ku ga kamanninsa kamar yadda ga hotonsa nan dai za ku gan shi, ko da kun je siyowa ba tare da hotonsa ba, to za ku ga turare ne wanda aka haɗa shi da wasu sinadarai aka mayar da shi kamar sanda. Shi ma kuma yana da matuƙar mahimmanci, kuma ana amfani da shi musamman a wajen ɗaura gida ko kuma tsarin gida da kuma samun nutsuwa. Sannan kuma ana kunna shi a inda mai taɓin hankali ko kuma mai matsanancin ciwon kai yake, ko kuma mara lafiyan da aka kasa gane me ma yake damun shi, ko da ba wani aiki za ka yi ba, ana iya kunna wannan turare a ajiye shi. Sannan kuma ana ajiye shi a wajen karatu domin iya hadda da kuma samun nutsuwa da kuma samun ɗaukaka. Sannan kuma ana kunna shi yayin da kake son ka samu ɗaukaka, ko kuma kake son maganarka ta tashi, ko kuma a fahimce ka. Insha Allahu Rabbi aka yi amfani da shi ana samun mafita.
Yanzu kai tsaye sai mu je magana akan musɗaka. So da yawan lokaci wasu suna ɗaukan musɗaka a zaman lubbanin zakar, alhalin kuma ba ɗaya ba ne. Insha Allahu Rabbi zan bayyane muku kuma zan yi muku yadda ba za ku ruɗe kanku ba, saboda ga hoton kowanne zan sa muku. Shi dai lubbanin zakar mun yi bayanin sa da kuma kamanninsa, to ita ma kuma musɗaka ga bayaninta. Musɗaka tana nan kala-kala, akwai fara, akwai yaluwa, amma mafi shuhura ita ce yaluwa. Kuma musɗaka ita ce turare ta ranar Laraba, wanne tana ɗaukar Laraba bayan jawul da aka yi magana. Ita ma kuma launinta kamar yadda kuke gani yellow ce mai ɗan haske-haske kamar gilashi, ga ta nan dai. Amfanin da ake yi da ita ita ma zan faɗa amma ba duka ba. Ku sani ita kishiya ce ta duk wata damuwa da zuciya take riƙewa. Idan kana cikin wata damuwa ko kuma zuciyarka ta riƙe wani abu, to ana amfani da musɗaka. Kuma idan kana so ka samu shi ma shuhura, kana son ka samu ɗaukaka, ko kuma kai mai wa'azi ne ko sha'iri ne, kana son muryarka ta samu ɗaukaka, to za ka ringa ratsa zuciyar mutane idan kana amfani da musɗaka.
Ƙarin shawara da zan bayar ga waɗanda suke buƙatar wani babban ƙuduri ko wani babban mataki ko kuma wani babban lamari, to ga yadda ya kamata a ce mun haɗa wannan haɗi tare da ku. Idan ni ce ku, zan ɗauki jawul ahmar. Wannan babban sirri ne kuma wannan babban abu ne, domin jawul ahmar muryar sarki Ahmar ne, shi ne yake karya ƙashin maƙiya kuma yake sanya kwarjini a idon shuwagabanni. Mataki na biyu, Zan ƙara masa da lubbar zakar. Shi kamar yadda kuka sani, lubbar zakar yana tsaftace waje, kuma yana tsaftace iska, kuma yana sauko da manyan hadimai. Idan na sa shi, manyan hadiman nan za su ji kiran da ake musu, sannan sarakuna ma za su yarda da wannan kira da ake musu na ɓangaren ruhaniya kenan. Sai mataki na uku, zan ƙara masa da musɗaka. Kamar yadda kuka sani da kuma yadda aka faɗa, musɗaka sirrika ce ita ma mai girma, sannan za ta maida aikin kamar wani zinare. Daga nan sai ku ɗauki sirrin da kuke ganin za ku yi, ko kuma sirrin da kuke amfani da shi, ko kuma wani wuridi, ko wani nau'ika dai na sirri domin buƙatun da kuka ƙudurce a rayuwarku. To sai ku haɗa su, sai ku ringa kunna shi a lokaci guda, kuma tare da faɗar wannan buƙatun naku. Da yardar Allah da amincewarsa, za ku ga yadda rayuwar wannan buƙata taku za ta sauya daga rashin tsammani zuwa cikakken yaƙini da kuma cikar muradu da yardar Allah. Ga wanda yake son kuma a ba shi sirrin ta nan ɓangaren mu, ya rubuta ko da a comment section ne cewa ina so. Da yardar Allah, in na ga kuna da yawa, zan nemo muku wani sirri mai ƙarfi in sa muku wanda yake combination na dukkan wasu buƙatu insha Allah. Da haka zan tsaya, kuma nake muku fatan alkhairi. Kar a manta da liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Ma'assalam.